Wuce kuma sai a samu makafa ta dandalin zaginsu da wulaƙanta su. Na kullum dai ala ayi halin, duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, ya tsaya ya dinga tuna wai akan wace manufa yake. Wani ba shi da manufa ma gaba ɗaya, shi kawai ina wancan yayi ni ma can zai. To ka halaka in kai ba kai sa'a da cewa wancan ɗin hanyar da ike bi mai kyau bace. Isa kaji Allah yana cewa wata bi sabila man anaba ilayya. In zaka dole shi ɗan adam Allah ya ƙirƙire shi ne akan da'irar yabi wani. Allah bai yi ɗan adam ya ce ni sabon titi zan ɗauka in yi rayuwa ta daban-daban yi koyi da kowa ba, wannan ɗan adam bai isa ba. To amma in ka tashi za ka yi koyin, wa za ka bi? To shine Allah ya dunkule mu gaba ɗaya ya gaya mana, ya ce wa in tuɗi uhu ta hatadu, annabi kawai za ku bi. Wannan wa in tuɗi uhun ta kama kowane makaluki a duniya. Ko annabi ne kai ka bi annabi, ko manzo ne kai ka bi manzan Allah, ko musulmi ne kai ka bi shugaba. Kafirai ma sun hanga sun ga in ba manhajinsa aka ba tsarin rayuwa ba, halaka za a yi, dole sai an bi shi sallallahu alaihi wasallam. To kada babban fitinan lokacinmu shine ɗan adam ya wayi gari ya buɗe idansa ya ga wani mai alfarma ya samu hanyar da zai bi yadda zai ci mutuncinsa, lalata lamarinsa, tozarta shi. Mu ku shugaba ba haka ya zo mana da shi ba. Wannan hanyar wallahi karkace ba a gaya ma ba, ko malami ne kai karkace baka karanta ba, in ka je gaban Allah ka je da wannan layin sai ka shiga uku. Manzo Allah ya zo da hanya mai kakkiya, ya ce ya ban mu akan almahajjatul bayda lailuha kana hariha, kyakkyawan tafarki manzo Allah ya ban mu akan sa, tafarkin mu so junan mu saboda Allah. Musulmi ya kaunaci dan uwansa musulmi. Wannan nazgu shaitan, ka je gurin masana wanda za su iya kankare maka wannan. Wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Idan wannan zungurin na shaitan ya zo, wani sai ya ɗauka kawai mujarradin cewa kawai ce ne a'udhu billahi shikenan Allah yake nufi. A'a, ba haka yake nufi ba. Isti'aza da Allah tukunna jan ai da ainihin wato ka nemi tsarin ubangiji ga barin shaitan, wallahi jan aiki ne, sai ka je waɗanda suka yi takhassusi akan wannan layin, to su za su iya gaya maka hanya kaza in ka bi ta, to shikenan wannan nazgu shaidani ko ya zo ba zai ma tasiri ba. Amma dama ka san cewa innan nafsa la'amaratun bisu'i. Ita nafsin dan adam ta fi son masifa, ta fi son bala'i, ta fi son sharri, ta fi son a ce ga yadda za a yi, wani ya zo ya ja layi kuma ta nan ya ce ba ta nan za a bu ba, ta can za a bi. Ya haka siffar ɗan adam take. To sai ya zama ɗan adam a rashin sa'ad da yake yi sai ya shigo wani layi, shedan ya masa wani zunguri wanda wannan zungurin ba zai bashi ba har sai ya jefa shi cikin wutar jahannama. Mutum ya tsaya da kyau, ya tsaya ya kalli addinin manzon Allah. Ka je gurin malamai ka durƙusa su gaya maka yadda lamarin addinin annabi yake. Lamarin addinin annabi ya wuce tunanin duk mai tunani. Sirrin da shugaba ya zo da shi, tun da ka ji Allah ina gaya masa ina cewa wannan annabin da izo muku qad ja'akum minallahi nuru, wani kasaitaccen haske ne daga Allah ya zo. To tsaya dan adam zai dinga ɗauko kwama cala ina cakuɗa hanyar manzon Allah da ita. Rai haka so juna saboda Allah. Allah yana gaya mana cewa da kafirai maza da kafirai mata, da munafukai maza da munafukai mata, shashinsu masu son shashi ne, shashinsu suna son shashinsu. Duk rigimar da kuka suna yi, idan rigima ta zo kan mai la ilaha illallah, sai ka ga ba ma rigima tsakaninsu, buƙatar su su kai ka ƙasa. Allah ya ce illa taf'aluhu, ku musulmi in ba ku yi haka ba, da kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu bala'i mai ƙarfi a duniya ƙwarai. Saboda haka magabatanmu mun ga duk yadda suka yi kullum ta Allah. Shehu Ibrahim duk inda ije zai lacca, zai magana, Abin da yake magana ɗayantakar al'umman manzan Allah yake, ya ruhin addini zai ci gaba. Ko ƙasashen kafurai ije maganarsa ya za a ba wa ɗan adam dama i zauna cikin lafiya. Kamar yadda aka faɗa cewa duk waɗanda ka sani a duniya yau ana tsoron su ƙasashen duniya, abin da suka tanada kawai kaya ne na hallakar da al'umma kurum. Shi yasa ko ina ake tsoron su, saboda sun tanadi nukiliya. Duk wani kuma ƙa'ido a duniya, wani kwamanda tun ajiya idan ya bayyana, to sojoji ike tarawa, ƙarfin soja ike tarawa, kowace ƙasa da kowace gunduma a dinga tsoronsa. Wanda i bambanta da wannan hanyar shine shugabanmu. A shi ba da wannan ya zo ba, shi ba da kashe mutane ya zo ba, shi ba da tashin hankali ya zo ba, ya zo ne da addini na musulunci tatacce, kuma ya zo ne don su waɗancan ainihin wato in suka ba su san abin da yake shafi gyaran zuciya ba, so sai abin da zai ƙara ƙarfin zuciya ma da yi wa Allah tawaye. Shi ku shugaba, Ubangiji ya aiko shi, babban aikinsa, ai Allah ya faɗa, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayati. Kaji aikin annabi, zai karanta wa bayi ayoyin Allah, abubuwan da suke ɓoye wanda ɗan adam bai san labarinsu ba, shugaba zai maka bayani. Zai maka bayani abubuwa na ɓoye waɗanda suka shafi janibin sirrin halara, zai gaya maka. Sannan zai gaya maka abin da yake na ɓoye a sirrin filin rayuwar duniya. Zai gaya maka abin da yake a ɓoye ba kai tsinkaye kansa ba a cikin sararin sama. Ko Allah ya fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Yanzu cewa mawaqi'un nujum, malam ya karewa masu bincike gudu malam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya masa was sama'i zatul buruj. Yanzu buruj ɗin nan, ka ji na layin Yahudawa, ka ga irin yadda ake bayanin burjai da yadda ake sarrafawa. Gashi nan manzo Allah tun ya gama watsa wa duniya wannan ilimin, an ɗauki wannan karatun. To yadda ya yi bayanin, inda Allah ya ce tulu alaihim ayatihi, sai ya ce wai zakihim. Dukkanin karanta aya Allah in babu tazkiya, aiki ya tashi a lalace, ba tsarki. Kai malami ne, baka samu safa'in nan gurin ba, billahi lazi da kai da dan daba ba ku da bambanci. In to ai shine dan daba ne kurin ya shiga rigar karatu da fasara kurin. Sai ka samu tazkiya tukunna, yadda in ka faɗa ɗin ma za a ji ruhi ya kama tukunna, ruhi ya samu tsarki, samu tafiya cikin janabin manzan Allah. Amma baka sa ka karanta karatu, amma tsarkin safa'in zuciya wanda annabi shine aikinsa da zai yi, wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Yanzu wannan aikin guda huɗu ai ya gagari dan adam malam. Wannan sai shugaba Muhammadu kuma ya zo ya yi wannan aikin. Shi yasa shi ya ce faqad ballagal hadi wa adda amanatan haza hazuwa hul haduna shuhubul jahi. Manzo Allah ya zo ya isar da sako, da ka je raula ma ka ƙara gaya masa ka ce qad ballagtar risala, ka kawo aiki mun yarda wallahi. Wa addaital amana. Ka kawo aiki yau tsakaninmu da kai shekara 1500, amma sakonka ya same mu hannu da hannu. To kaga ai magana ta kare. To ya baka samu wannan safa'in na shugaba ba, ina kake da wannan sirri a cikin addinin Allah? Duk wannan ayyukan sai da shugaba yi su, wanda suke da babban rabo kuma sun ɗauka. To saboda haka kar ranar mutuwar ka ta zo baka ɗauki komai a da'irar shugaba ba. Ana can kana wani yawo, ana ta yawo da kwakwalwarka, Yahudawa su ne maka wasa da ƙwaƙwalwa baka sani ba. Ka zo ka ba annabi. A bi shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka so shugaba. To san manzon Allah ya tattara cikin waɗannan abubuwa yanzu da alƙali ya zai faɗa. Ce ka taɓa jikokin annabi, ina kake son shugaba? Ba ka so ba haka ba. An faɗa cewa shugaba wata ran ya ɗau Sayyidina Al-Hasan ya ɗora shi a dokin wuyansa. Wani ya ce kai wannan yaro ka ƙasaita, madalla da gurin da ka hau. Manzo Allah ya ce to shi ma ka ce madalla da shi, baka san jika na ba ne. Ya riƙe hannunsa da Usama ya ce da Nana Aisha, in kina so na ki so wa'annan, so waɗannan ina son su, ina son Hassan, ina son Husaini, duk mai son su ma Allah ka so shi.
To ka gani, to shine nan alƙali Iyad ya san za a zo, kuma wannan alƙawarin Allah ne akan wannan turka-turkar duniya za ta tashi. Shine ƙarshen manhajin da duniya za ta tsaya. Taɓa jikokin annabi, to shi ko in mutum zai taɓa jikokin annabi, to muɗallakan shugaba yake taɓawa. Bisa za ka ga abin baya sabawa. Su dan a nan a tare suke, dan abe raba ba. Isa ka ji an ce su ahlul abai shugaba ne da farko, shi ma ɗan bargo ne. Sai da na Ali ɗan bargo ne, na Fadima ɗan bargo ce, sai da na Hassan wal Husaini ɗan bargo ne, su biyar ne. To saboda haka taɓa su, to shikenan taɓa shugaba ne. Ba radda mai taɓa jikokin annabi zai ji ya gamsu in ba ya taɓa janabin manzo Allah ba. Wannan ita ce shine ka'ida ma. Sannan ba radda mai taɓa masoyan annabi waɗanda suka rayuwarsu ta ƙare cikin ƙaunar shugaba, idan bai ji in yana taɓa su to ba zai daina ba sai ya taɓa janabin annabi. Ƙwarai. Kuma da da'awar a ce ai fa wannan karatu ne fa, kuma ana so ku mutane ku yarda da wannan karatu. Ina za a yarda da shi? Wallahi ba za a yarda da shi ba. Eh, shi shugaba da Allah ya kawo shi ai ba ɓoye shi yayi ba, ya bayyana shi ga mutane. Saboda haka kakkace wai kai yanzu ga wani karatu da ɗan adam ya ji karatun da ya dace da annabi ya san ya dace da shi. Wanda bai dace da shi ba, billahi lazi duk karatun ka bai dace da manzo Allah ba. Sai dai ka haƙura, amma ko rawukan mu za su ƙare, wannan karatu ba zai karu ba. Kuma ba haka manzo Allah yake ba. Wanda yake da manyan mukaman da ɗan adam ma in ya ɗaga idan nasa ba zai gani komai ba. Ba zai ga komai ba. Sai dai ka dinga ganin hazo kurin saboda nisansa da ƙarfin cirawar mukaminsa. Saboda haka wai sallimu taslima tana nan, sai an sallama masa, sai an sallama masa. Allah ya tsorata mutane akan janabin annabi. Wallahi Allah ya firgita ɗan adam, ya nuna wa ɗan adam fa baka bi wannan annabin ba wallahi sai na wulaƙanta ka, sai ka shiga rigimar da baka san ma za ka yi ka fita daga wannan rigimar ba. To gashi nan kuma abubuwa suna ta faruwa, suna ta faruwa. Muna roƙon Ubangiji Allah kai mana afuwa. Shugaba ba. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, ka sa muna daga masu yi masa ladabi. Ba abin da Allah yake so sai a yi wa annabi ladabi. In ba a yi masa ladabi ba, wallahi tallahi an shiga uku, an shiga uku. Allah ya kare mu. Ya ce to wanda yake zagin 'ya'yan ɗakin annabi, to kaga fa sai da aka kai jallin da in za a yi huɗu ba da an zo ƙarshe, to da abin da ake rufewa shine ai ta tsine wa sayyidina Ali, ai ta tsine mar. In ka sake kai liman ne baka yi wannan tsinuwar ba, ka gama huɗu ba, kama ka za a yi. An yi zamanin da aka yi haka, da Umar dan Abdulaziz ya zo ya wallahi ba zai yi ba, zai yi ba. Duk liman in ya zo ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Da ka rufe huɗu baka da wannan. Amma ka kuma gashi wanda ake la'antar shugaba fa ya ce anta qasimun nari, yace duk mai son kaɗan aljanna ne, duk makiyin kaɗan wuta ne. Ya gaya wa sayyidina Ali, kaji fa. To kuma sai aka yi zamanin da saboda rashin mutuncin ɗan adam, sai da aka yi zamanin da in an hau mumbari ma la'antar sa ake, zagin sa ake, ‘ya'yansa aka yi kace-kace da su, aka tsintsinke musu kawuna, aka tarwatsa su. Allah ya kiyaye mu. To wannan aiki duk wanda suka yi wannan ba ma kashe su ba, taɓa martabar su ma mutum yana zagin jikan annabi, Allah ya tsine masa albarka. To wa ashabi wa azwajihi, da matan annabi. Matan annabi Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ko ba irin kowa ba ne, su ma ka girmama su saboda mai gidansu, saboda shugaba. Su ne masu girma waɗanda suke gidan annabta, wannan sun yi sa'a.
Al'umma waɗanda Allah ya zaɓe su suka shiga wannan gida sun samu albarka malam. ‘Ya'yan ɗaya matan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa fati ya bar guda tara. Fa Aishatun, Maimunatun, wa Safiyatun, wa Hafsatu, tataluhunna Hindun, wa Zainabu, Juwairiyatun, Ma'aramlatun, summa Saudatun. Su tara ne matan annabi wanda ya basu a duniya. Sannan ga Sayyida Khadijatul Kubra, shugaban mata gaba ɗaya. Ba ma mata ba, har wani rijalu ne zai ga Khadija bai durƙusa ba. Ai ka sun ku ya mala. Manzo Allah ya ce wallahi Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. Sannan ga Sayyida Maimunatu, Sayyida Maimunatu, kaga su ikon Allah suna nan a Makka. In ka je Makka, ka je Jannatul Ma'alla, a kai ka je gun Sayyida. In kana shiga za ka ji wani sirri, kana tsayawa a gabanta wallahi ka ji wata ƙauna annabi sabuwa ta shiga zuciya. Ƙwarai, duk ran da ka je bayan haramin Maka, ka ce da ɗan tasi wajen da na Khadija za ka kai ni. To za ka je sai ka shiga tana nan a ciki. To sannan sai ka ce a kai ka wajen Sayyida Maimunatu. Ita ma tana can a nesa take, da nisa inda take, sa galibi wasu ba sa iya zuwa. To in ka je nan ma ka je ka ziyarce ta. Su ne ummahatul muminina, waɗanda Allah ya rubuta su suna daga cikin su ne waɗanda Allah yake cewa wa azwajuhu ummahatuhum din. Kaji ba a ciki kuma mata ba ɗaya ba ba biyu ba, Allah shi ya san adadin yawan waɗanda su kuma sun yi burin ina masa shiga wannan gida. Allah bai ba su wannan ba su ba. A ciki kaga ya gaya wa Dihiyatul Kalbi, ya ce je ka ce da Azzatu ‘yar uwarka ina ƙaunarta, zan aure ta. Ta ce je i gaya mata da gaggawa ma. Ta ce yanzu shugaban ne ya faɗi sunana, ya ce yana so zai aure ni, ya ce shi ya gaya min wallahi. Ta yi murna tunda ta kwanta mutuwa ta yi. Wallahi malam, ta ji ƙarfin sha'anin shugaba malam. Wasu Allah ya nemi su kashe fi malam a wannan lokaci, sai kama wani abu saboda ƙananan ƙaunar shugabanci da ta kwanta shi kenan. Sai dai gobe alkiyama ta sadu da shi aljanna. Kaga waɗannan Allah ya ba mu albarkarsu. Wata kuma ta zo ta tsaya kurin ta ce shugaba ni kawai ka aure ni. In Allah ya masa izini ya aure ta, an bai masa izini ba kenan. Saboda matsayinsu Allah ya ce su iyayen mu ne ma. Amma ka duba saboda yadda Allah yake so a yi wa shugaba ladabi, ranar da suka gaya masa cewa to ga tafiyar farko an sha rashi, an sha kaza, an sha kaza, dan buɗa mana mu ma mu samu mu dan miƙe ƙafa mu. Sai ga wahayi nan, sai ga mala'ika nan yake kun ɗauka wannan rayuwar kawai yanayin yadda kowa rayuwarsa yake, in ya samu yau gobe yanayin rayuwa ya rasa ba, wannan rayuwarsa ba irin wannan ba ce. Isa kuka ji ya rantse da ita, ina cewa la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah. Allah ya ce gaya musu, kowace kai mata interview yanzu wallahi gaya mata ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Eh, wannan rayuwar taka da ta ga kana yi a haka, ni na zaɓe ta haka za a yi ta. Shikenan. Saboda haka sai zamanto duka an musu wannan, suka zaɓi shugaba suka rabu da duniya. Waye zai zaɓi duniya ga shugaba? Ba za ka zaɓi duniya ba. Sai da ya kai jallin da tafiya ma ta tafiya, sai da Aisha cewa akwai wani tufafi in ta sa a jikinta sun tsufa ma, in ta sai wani lokacin sai su yage sai ta ɗaure haka. Ga kuma lokacin da in kayan gwal take so a bata za ta iya sawa. Ta ce a'a, me yasa aka ce me yasa kika bar wannan kaya a jikinki? Sun yi dauɗa, sun yi kaza, sun yi kaza, yayyagewa ma suke. Ta ce a'a, wannan kayan yanzu sun fiye min duk wani kaya a duniya, saboda ce shugaban talikai ne da hannunsa ya bani su. To da haka koya za a yi da su ni ba zan rabu da wayannan kayan ba. Kaje don girmamawa. To matan manzan Allah ababen girmamawa ne, wa sahabihi da sahabbansa. Su ma zagin sahabbansa tashin hankali ne, tashin hankali ne. Wanda ya zauna da manzan Allah, sahabban manzan Allah, Su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Ali. Wa'annan su ne suka yi wa wato shugaba fa, suka sallama masa fa, abinda ake kira sallama wannan. To su shehi ya ce da mu wa'annan rijalu su suka yi sallamawa ga annabi, su suka yi sallamawa. To shine saboda haka a mai malam aikin da wa'annan mutane suka yi, yasa kaji Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To me yasa sun yi wa manzon Allah ladabi malam? Allah ƙara musu yadda, Allah ƙara musu daraja. Kaga su ahlul baiti su ma sahabbai ne, tunda suna yan gidan manzon Allah ne, kuma Imamu Ali shine shugaban su. Ya ainihin wato kuma shi shine daga cikin manyan ina cikin gaggan sahabban manzon Allah. To saboda haka duk kusan duk abu ɗaya ne. Allah ya ba mu albarkacin su. To yace da tauye darajar su, to yace haramun haramun ne, Allah ya haramta wannan. Mal'unun fa'iluhu, wanda duk haka ma Allah ya tsine masa albarka. To mu je.
حدثنا القاري الشهيد أبو علي رحمه الله. حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل العدل. حدثنا أبو يعلى حدثنا أبو علي السنجي. حدثنا ابن محبوب حدثنا الترمذي حدثنا محمد بن يحيى حدثنا يعقوب بن إبراهيم. حدثنا أبيرة بن أبي رابعة عن عبد الرحمن بن زياد عن عبد الله بن مغفل قال:
Daga Abdullahi dan Mugaffal yake cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
الله الله في أصحابي.
Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah cikin sha'anin sahabbaina.
لا تتخذوهم غرضا بعدي.
Kada ku riƙe su karan bara a bayana.
فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم.
Wanda duk yake son sahabbaina, dalili na ne yake son su, saboda yana so na ne yake son su. To yanzu in ba dan shugaba ba, waye zai ji labarin wani gari sunansa Makka? Babu shi ai. Saboda a nan yake ne ya jingina da shi, sai ya zama ya samu ɗaukaka. Madina ba a santa ba sai saboda annabi. Su Sayyidina Abubakar ba a san su ba sai dan shugaba. Su Sayyidina Umaru ba a san su ba sai dan shugaba. Duka san annabi ne yake sawa a so wa'annan bayan Allah. Wanda ya ƙi su kuma saboda ƙiyayya ta ne yake ƙin su.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Duk wanda ya cuci wa'annan sahabbai nawa, haƙiƙa ya cuce ni.
ومن آذاني فقد آذى الله.
Duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Ubangiji. To kuma Allah ba zai, waye zai iya cuta Allah? Shi dan adam ai rarrauna ne. Allah shine mai ƙarfi. Allah shine mai ƙarfi.
ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Duk wanda ko ya ce ya dangana cuta ga Allah, to ai Allah ya kama shi ya gama ba.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا تسبوا أصحابي.
Kar ku zagi sahabbaina.
فمن سبهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Wanda duk ya zagi sahabbaina, la'anta Ubangiji ta tabbata gare shi, la'antan mala'iku ma ta tabbata gare shi, la'antan mutane baki ɗaya ma ta tabbata a gare shi.
لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Allah ba zai karɓi farillarsa ba, ba zai karɓi nafilarsa ba, duk abin da Allah ba zai karɓa ba. Ai ba sahabbai ba ma, musulmi ma ɗan uwanka ba ka zage shi ba, ka zage shi ba. Allah, manzo Allah ya gaya mana yace walau kunta fazzan fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi. Gilza ba ta da daɗi. Allah ya kore ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce lam faddu min hawlik. Saboda haka su musulmi duka komai Allah ya daidaita musu shi. Manzo Allah ya bayyana komai. Musulmi ma dan uwanka zagin sa ma fasikanci ne. Halifa yana yawan karanta mana wannan hadisi. Zagin musulmi fusuqun, sibabul muslimi fusuqun. Ka gani, zagin musulmi fasikanci ne, fita ne daga da'ar Allah. Da yawa daga cikin Waɗanda suka musulunta a zamanin shugaba fa kyan ɗabi'an manzo Allah ne ya jawo su. Ba makami ba ne, ba komai ba wallahi. Tsananin soyayya ne da kyan ɗabi'an manzan Allah. Shi ne ya jawo su. Da yawa daga sahabbai sun faffaɗi yadda aka yi suka shiga addinin musulunci, yadda aka yi suka ga kamalan manzan Allah suka shiga addini. Wani ya ce, ni abin da isa nake daɗa tabbata a musulunci, ɗabi'ar da manzan Allah ya mun ne, ɗabi'ar da shugaba ya mun, ta wanda ya zo ya musulunta, to kuma sai ana cikin sallah sai yi magana. To kuma a shi bai san ba a magana ana sallah ba. Saboda haka yana shigowa sai mutane suka dinga yi masa tsaki, suka dinga yi masa kaza, ya dinga magana a cikin sallar nan. Amma da aka idar da sallah, shugaba ya laddafa masa. Wani ya zo ya tsula fitsari a masallaci, shugaba ya ce kar ku yi masa tsawa, ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama, ya ce a ɗebo ruwa a zuba. Da aka zuba a ciki, ya ce to wannan in kuka firgita shi, shikenan sai asarar sama ba zai shigo ma addinin ba. Manzo Allah ya nuna musu ainihin yadda al'amari zai tafi. To ka gani. To saboda haka ya kuma gaya masa, ya ce nan gurin ambatan Allah ake da sallah a nan gurin. Ba abin da ake yi sai ambatan Ubangiji. Ka daina, ka ji ko? Shikenan an masa tarbiyya a zuciyarsa. Ka gani. To saboda haka ina kuma za ka tsallaka kan zagi? Shi yasa mu fa addinin mu fa zagi ba shi da wani hazzi a cikin addinin mu. Wulaƙanci da rashin mutunci ba shi da hazzi a cikin addinin mu. Kyautatawa da sanin ya kamata da mutuntawa shine aikin da annabi ya zo da shi. Shine da aikin da shugaba ya zo da shi. To.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا تسبوا أصحابي.
Kar ku dinga zagin sahabbai na.
فإنه يجيء قوم في آخر الزمان يسبون أصحابي.
Wasu za su zo su dinga a ƙarshen zamani za su dinga zagin sahabbai na. Ka zagi sahabin annabi, me ya maka? Mutum ma ya ce shi ji yake ma in ya zage su ma ibada yake.
والعياذ بالله.
Na taɓa faɗa a Maka, ina zaune a wani gidan cin abinci, sai wasu suka shigo, su biyu, su ma duk Hausawa ne, amma ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan wata ƙasa ne, amma kuma suna Hausa. Suna ta hirarsu, suna ta hirarsu. Ɗayan yake cewa wai haka kawai wa mutane su ce wai zagin sahabbai muke yi. Ina muke zagin sahabbai? Mu ba ma wani zagin sahabbai. Suke hirarsu, ni kuma ina gefe ina cin abinci. Sai ɗayan yake cewa to kaga dai wannan ai ƙarya suke mana, ya za a ce mutum wai ya ce yana zagin sahabbai? Mutsi ne musu muke yi, ba zagin su muke yi. Wallahi ina jin su haka ya faɗa. Kada kai haka. Mutane ne da suka ba da rayuwarsu ga Allah, suka ba da rayuwarsu ga manzon Allah. Ubangiji ya raba ma, ya ce lil fuqara'il muhajirina, ko daga su sai wallazina tabawwa'u dara. Muhajirai ba mutanen annabi kenan na Makka ba, sai wallazina tabawwa'u dara ba sahabbansa na Madina ba kenan. Sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, sai kuma wanda za su zo daga baya. Iyakacin da'irar musulunci kenan, almuhajiruna wal ansaru wallazina ja'u min ba'dihim. Su ko wallazina ja'u min ba'dihim din, waɗanda suka zo daga baya, abin da suke cewa rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga wannan ayar yana daga abin da ya kamata yau mutane su dinga yawan karanta ta. Ko sallah ka yi a cikin rabbanonin da kake kiran Allah da shi, to ka kira wannan, ka yi addu'a da wannan. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan. Wannan gillan bala'i ne. La taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. To wasu kuma wannan larura tana nan tare da su, suna cikin gilli a cikin allazina amanu, wani ta ɓangaren addini, wani ta ɓangaren duniya, wani da ya ga wani abu a gurin wani sai je kasa bacci.
والعياذ بالله.
Wannan aka ga a gurin su ahalin layi ta fi kanjamo tashin hankali.
A ce kawai yau ka ga wata ni'ima a gun ɗan uwanka, ka je ka kasa bacci, ka rasa yadda za ka yi, abin ya makare ma zuciya, ba kyau wallahi. Lamari duka na Allah ne. Nan shehi yakan gaya mana, yakan ce ni babban albarkar da Allah yi min shine ba na ganin wata albarka a gun wani, wani alkhairi a gurin wani in ji na samu damuwa. Yace ni dai wannan in akwai wata karamci da Allah ya min, ya ce ina, ya ce akwai wannan. Yace shi isa ma duk inda na gani na Allah sai na je na ziyarce shi. Duk inda na ji wani mutum na ƙwarai sai na ziyarce shi. Haka lamarin bayan Allah yake. Su Allah wannan aikin shugaba fa kenan fa da kaji Allah yana cewa wa yuzakkihim ɗin nan, wallahi wannan ita ce magana. Eh, dan uwanka ita janka a jiki, ita janka a jiki. In wani abin kana burtsewa yana haƙuri da kai, ina jawo ka. Irin rayuwar da Shehu radiyallahu anhu yayi a nan gidan namu kenan da duk yan uwanmu baki ɗaya, bai koma ga Allah ba sai da ya haɗa kawunan gida gaba ɗaya. Ake cikin son juna, ake cikin laɗafa wa juna. Kowa dai yana kallon yadda al'amuran namu suke. Haka kuma ya tafi ban mu akai a gun karatu nan ya ta nasiha yana ce haka ya za ku tafi ku so junanku saboda Allah. Eh, muna kallon yadda irayu da ɗan uwansa Baba Gali, yadda suka so juna, suka ba a taɓa jin wani abu tsakaninsu ba har kowa ya koma ga Allah. Ka gani. To haka mu ma kaga wannan albarkan muka gada a gurinsu. Mun gode wa Allah. Lokacin da za a soma karatun nan na Ashafa, ya kira ni ya ce karatun nan za a soma. Na ce da shi, na ce to shehi, ai ni ba ni ne ya kamata ma ni in yi wannan karatun. Sai ya ce a'a, shi ta ce ai lamarinmu duka ɗaya ne gaba ɗaya. Ka gani a lokacin fa ga su halifa yana kallon su, ba wanda kuma ba zai iya wannan karatun. Sai ya ce a'a, wannan karatun za kai za ka yi shi. Ka gani, ya ce shi lamarinmu ba son zuciya a ciki. To wannan tazkiyar ya kamata ko masana su tsaya su yi wa mutane bayani. Ƙwarai. Wannan tazkiyar wallahi aikin da annabi ya yi a cikinta ya kamata al'umma su sake dawowa su kalli mai shugaba yi a ɓangaren tsarkake zuciya. Ta ce magana mal. To kaga ballantana a ce mutum ya tsallaka yana keta alfarmar wannan, keta alfarmar wannan, ba kyau. To.
نعم. فلا تصلوا عليهم ولا تصلوا معهم.
Kar ku yi sallah a gare su, kar ku yi sallah tare da su.
ولا تناكحوهم.
Kar ku yi auratayya tare da su.
ولا تجالسوهم.
Kar ku zauna tare da su.
وإن مرضوا فلا تعودوهم.
In ba su da lafiya ma kar ku je ku gaishe su.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
من سب أصحابي فاضربوه.
Duk wanda izagi sahabbai na ku dake shi.
وقد أعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن سبهم وأذاهم يؤذيه.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da duniya cewa dangana bakan magana ga sahabbansa da cutar da su yana bayuwa izuwa gare shi.
وأذى النبي حرام صلى الله عليه وسلم حرام.
Kuma sannan wato cutar shugaba sallallahu alaihi wasallama haramun ce.
فقال:
Sai shugaba ya ce,
لا تؤذوني في أصحابي.
kada ku cutar da ni a cikin sahabbaina.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Duk wanda ya cuci sahabbaina haƙiƙa ya cuce ni.
وقال:
Kuma sannan shugaba ya ce,
لا تؤذوني في عائشة.
kar ku cutar da ni a cikin lamarin na na Aisha. Eh, Allah ya tsarkake ta. Eh, an saukar da surar aya ta bara'ata, ayoyi masu yawa tsarkake ta, tsarkakakkiya ce. Allah ya ce kuma kar ku sake faɗa wata kalma irin wannan. Ya ce izukumullahu an ta'udu li mislihi abada. Kar ku kuma, kar kan wani ya kuma ɗauko wannan magana. Ba suna na Aisha ba ma, ƴan uwanka ma musulmi ba a so ka ga wani abu a jikinsu ka je kana yaɗawa, ko ka ga wani abu a jikinsu ɗan uwanka musulmi ka dinga zuwa kana faɗa munanan kalamai a kansa, ba kyau. Duk in ka ga wannan akwai larurar zuciya. In ba wannan larurar zuciya kai za ka shigalta ne da kanka ma, ya za ka ƙare da Allah?
To mu je.
وقال في فاطمة.
Kuma ya faɗa a cikin haƙƙin Sayyida Fadimatu Zahra'u.
بدعة مني يؤذيني ما آذاها.
Ita kuma shugaba kaji abin da ya faɗa. Wanda aka kai ma mai da'awan muhabba ta sayyida, to ba a ce da kai ka tafi kai ta jawo waɗansu abubuwan da ba su da makama, ba ka san ma me kake faɗa ba. A kaji abin da shugaba ya ce, bid'atun minni, sidiya tsoka jikina ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko zaka mutu baka iya faɗa mata makamin da ya wuce wannan ba. Eh, sayyida bid'atun minni, tsokar jikina ce. Shehi nan ya gaya mana, yace ita ba a tamanduli da sunanta ba. Baka santa ba ne. A dinga ladabi, a dinga ladabi. Ladabi ake wa waɗannan 'ya'yan gidan masu matsayi. Idan shugaba fa ya ganta ta taho, sai ya miƙe tsaye, sai ya ce ta zauna a inda yake a zaune. Kuma daga nan ba zai kuma magana da wani makaluki ba sai ta tafi. Ita kawai zai ta magana da ita. To yace bid'atun minni yu'zini ma yu'ziha. Duk abin da ya takura sai da Fadima ya takura ni. Abin duk da ya cuce ta ya cuce ni. Shugaba ne ya faɗi wannan. To mu kiyaye alfarmarta, mu kiyaye alfarmar 'ya'yanta. To.
وقد اختلف العلماء في هذا.
Malamai sun yi saɓani a cikin sai da Aisha ce ta ce ba za ka samu wani mutum a duniya wanda i kama da manzan Allah a duniya irin sai da Fadima. Kuma a bakin sai da Aisha aka ji wannan magana. Kaji. Ta ce samun wanda i kama da manzan Allah kamar Fadima, in ji na Aisha, ba za ka samu.
فمشهور مذهب مالك في ذلك الاجتهاد والأدب الموجب.
To mashahurin mazhaban Maliku, duk wanda iya haka to a yi masa ladabi mai tsanani, amma kuma a tsaya a bincika mai abin da ya yi ɗin. Amma kaji ana cewa a yi maza a kashe mutum, to shugaba ya taɓa. Ƙwarai kuwa.
قال مالك رحمه الله.
Imamu Maliku, Allah ya ji kansa, ya ce:
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم قتل.
Wanda ya saki harshe ga shugaba a kashe shi.
ومن شتم أصحابه أدب.
Wanda ya saki harshensa akan sahabban annabi a yi masa ladabi.
وقال أيضا.
Sannan kuma ya kuma faɗa wata fatawa.
من شتم أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda izagi wani ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أبا بكر أو عمر أو عثمان أو معاوية أو عمرو بن العاص.
Ya zagi sayyidina Abubakar ko izagi sayyidina Umaru ko izagi sayyidina Usman ko izagi Muawiyah bin Abi Sufyana ko ya zagi Amr bin al-As.
فإن قال كانوا على ضلال وكفر قتل.
Idan ya ce akan kafirci suke da bata wayannan, to a kashe shi.
وإن شتمهم بغير هذا من مشاتمة الناس.
Idan ko ba wannan ya zagin su dai yayi daga irin yadda mutane suke zagi a junansu.
نكل نكالا شديدا.
To a yi masa bankashi mai tsanani.
وقال ابن حبيب.
Ibn Habibin ya faɗa.
من غلا من الشيعة إلى بغض عثمان والبراءة منه.
Wanda ya wuce gona da iri daga Shi'a zuwa ƙin sayyidina Usman da yi wa sayyidina Usman tawaye da tsaginsa.
أدب أدبا شديدا.
A yi masa ladabi mai tsanani, ya ƙetare iyaka.
ومن زاد إلى بغض أبي بكر وعمر.
Wanda kuma ya ƙara ya tafi zuwa ƙin sayyidina Abubakar, ya tafi zuwa ƙin sayyidina Umaru.
فالعقوبة عليه أشد.
To shi wannan tsananin hukuban ma ta fi haka.
ويكرر ضربه ويطال سجنه حتى يموت.
A ta in ya kuma yi a kuma yi masa duka, a sa shi a kurkuku ya daɗe har ya mutu ma bai kai ya fito.
ولا يبلغ به القتل إلا في سب النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma ba za a kai ga mutum a je a haddan a kashe shi ba sai in ya taɓa halaka. Ya taɓa halaka, ji shugaba malam. Ai shi idan mutum ya taɓa shi, Allah abin da yake buƙata kar ya gan shi kuro. Kar a gan shi. Wallahi tallahi malam, abin da ake ciki ba ƙarami ba ne malam. Yanzu duk wanda ya san abin da yake yi cikin lamarin annabi, wallahi yanzu ba a hayyacinsa yake ba.
الله.
Saboda yadda makiyan nan suka taso malam, suke hana mu bacci, suke cutar da mu, suke sa mana bala'i a zuciyarmu. Wallahi Allah kiyaye mu. To kaji.
وقال سحنون.
Suhununu ya ce,
من كفر أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
wanda duk ya kafarta ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
عليا أو عثمان أو غيرهما.
ya kafarta Sayyidina Ali ko kuma ya kafarta Sayyidina Usmanu ko wani su,
يوجب دربا.
to a yi masa, a bashi wahala, a yi masa dukan ya ji raɗaɗi a jikinsa.
وحكى أبو محمد بن أبي زيد عن سحنون.
Abu Muhammad dan Abi Zaidin ya hakaito daga Suhununu
في من قال في أبي بكر وعمر وعثمان وعلي.
a cikin mutumin da ya faɗi baƙan magana ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali.
إنهم كانوا على ضلال وكفر.
Ya ce suna kan ɓata kuma suna kan kafirci.
قتل.
To a kashe shi.
ومن شتم غيره من الصحابة بمثل هذا نكل النكال الشديد.
Amma idan ba wa'annan hudun ba, to sai a yi wa mutum azaba mai tsanani. Amma in wa'annan hudun ne, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, mutum ya jefa musu kalmar kafirci ko kalmar bata, to wannan kashe shi, kashe shi.
وروي عن مالك.
Domin kowanne ya samu martaba a gurin manzan Allah sama da waninsa. Kaga dai matsayin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar da Allah ya ce saniya sunaini yanzu huma fil huma ɗin nan, mutum biyun nan Sayyidina Abubakar ne da manzan Allah. To yanzu in Sayyidina Abubakar bai samu wata martaba a duniya ba sai wannan, ba ka rangwanta masa ba. Saniya sunaini fa Allah ya ce iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi. Manzo Allah ya ce babu dukiyar wanda ta yi min amfani a duniya irin yadda dukiyar Abubakar ta yi min amfani. Ga Sayyidina Umar, ka duba matsayinsa, muwafaqatu Umar ma sun ishe shi, yadda da ya faɗi magana sai kaga Allah ya ƙarfafa maganarsa, Allah ya masa ta goma shi babba. Yanzu kissa asara badarin ba ta isa ba shi kuma da manzo Allah ya ce Abubakar ya za a yi da su? Ce ka karɓi fansa a hannunsu ya Rasulallah. Umaru ya za a yi da su? Ya ce a wayannan su ba su biyo hanyar sauƙi ba, abu ɗaya za a yi, kashe su za a yi dukkaninsu. A ɗebo waɗanda suka fi ɓangare na in yayyanka su. Abubakar ma a bashi na ɓangarensa duk yayyanka su, kowa duk a kashe su gaba ɗaya. Ya ce to naji ga fatawar sayyidina Abubakar ko ga ma shawara za a ce ga shawarar sayyidina Abubakar, ga shawarar sayyidina Umaru. Da Allah ya tashi sai ya ɗau shawarar sayyidina Umaru, sai ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Manzo Allah ya ce to ka ce kai a karɓi fansa a hannunsu, kai ka ce mu kashe su gaba ɗaya. To da kashewa da karɓar fansa mai sauƙin shine a karɓi fansa. To ba zan kashe su ba, a karɓi fansar a ƙyale su, a ƙyale su wanda bai a biya musu karatu su tafi. Ya tashi ya tafi, an sallame shi. To shikenan sai ga wahayi ya zo, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Da annabi idan ya kama wato fursunonin yaƙi, ya kama su, To kar ya sake su, kar ya karɓi fansa a hannunsu, har sai ya sa ƙasa tana ƙarni da jininsu, da a kashe su. Wannan fatawar sai na Umar ce, shawarar sai na Umar ce, sai Allah ya goyi bayanta. To amma da yake ina a mizani Allah ba wanda yake kallo sai annabi. Sai Allah ya ce to amma halarar shugaba ta karɓi afuwan nan. Amma dai rubutaccen ka'ida a nan fadanmu shine duk annabin da ya kama fursunonin yaƙi ya kashe su, ƙasa ta ta ƙarni da jininsu. To amma yanzu masoyina bai kashe su ba. To ni ma tun da haka ne waccan magana na dai tum. To haka Allah ya gaya wa annabi, ya ce duk abin ku kai yadda ka ga dama shikenan. Kaji shugaba mala, Allah ƙara masa tsira da mu. Kaga sayyidina Usmanu ya samu martaba a gurin annabi, can da ya kawo hadiyarsa ya daga ina cewa ma zarra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm.
الله.
Sayyidina Usmanu yau na in ana cewa ka a amnu da makarin ubangiji ko to kai ka amince ba komai, ba komai. Yau duk abin da kai ba dai tsira bane, wallahi sai ka tsira. Ya bashi wannan, ba taɓa ba wani irin wannan ba. Sai na Usmanu. To ga kuma Imamu Ali, Sayyidina Ali, Allahu akbar. Yace man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Da ka yadda ni a gaba nake da kai, to Ali ma gaba yake da kai. Duk mumunin da yake duniya sai na Ali a gabansa yake. Duk ba kowa a duniya ma sai na Ali shugabansa ne, saboda manzo Allah shi ya gaya masa haka. To ka kowanne nan ya samu martaba mala, ya samu matsayi. Ya ce kai Ali, duk wanda kaga ina son ka mumuni ne. In dai aka ga mutum yana ƙin ka to munafiki ne. Haka shugaba ya faɗa. Allah ba mu albarkacinsu. Dukkaninsu masu martaba ne, masu matsayi ne. To amma kowanne da irin manzilarsa. Da'ira annabawa ma Allah ya ce ko wannan ya fi wannan? Eh? Ya ce wannan gaba yake da wannan, wannan gaba yake da wannan, wannan gaba yake da wannan. Eh, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka gani. To mu je.
وروي عن مالك من سب أبا بكر جلد ومن سب عائشة قتل.
An ruwaito kuma daga Imamu Maliku aka ce ya Imamu, fatawa za ka bayar mutumin da izagi sayyidina Abubakar me za a yi masa? Yace a kama shi a yi masa bulala. To wanda gina na Aisha yarsa kuma fa yace a kashe ta, a kashe shi. Duk wanda ya zagi sai da Aisha, sai a wannan fatawa ta Imamu Maliku yace a kashe shi. Sai aka ce to wannan fa babanta ne, ita kuma yarsa ce, amma a zagin yarsa ka ce a kashe mutum, a zagin babanta kuma ka ce a masa bulala.
قال من رماها فقد خالف القرآن.
Yace duk wanda ya danganta bakan magana ga Nana Aisha ai ya saba da Alqur'ani.
وقال ابن شعبان عنه
Ibn Sha'ban ya faɗa gaba daga gare shi,
لأن الله يقول
domin Allah ta'ala yana cewa
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya nemi muku wa'azi kar ku koma ga wannan magana da aka kagi ƙarya aka dangana wa Nana Aisha. Allah ya ce in fa ku mu'mine ne, an ku ba mu'mine bane ku je ku ta faɗa abin da za ku faɗa akan.
ومن عاد لمثله فقد كفر.
To kaga ko wanda i koma ga wannan zance hakika ya kafirta.
وحكى أبو الحسن السقلي
Abul Hasan Sakali ya hakaito
أن القاضي أبا بكر بن الطيب قال
cewa alƙali Abubakar ibn Dayyib ya ce
إن الله تعالى إذا ذكر في القرآن ما نسبه إليه المشركون سبح نفسه لنفسه.
Ubangiji idan ya faɗi ka tobarar da mushrikai suka dangana zuwa gare shi sai ya tsarkake kansa da kansa.
كقوله
Kamar faɗin Ubangiji da yake cewa
قالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Allah ya ce wai kafirai suna cewa Ubangiji ya riƙe ɗa, tsarki ya tabbata gare shi, ba bai riƙe ɗa ba.
آيات كثيرة.
A cikin ayoyi da yawa Allah yana faɗar haka.
وذكر تعالى ما نسبه المنافقون إلى عائشة.
To haka nan ma Ubangiji ya ambaci abinda munafukai suka dangana gana na Aisha.
فقال: ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Sai ya ce: Ya ce yanzu me ya hana yayin da kuka ji wannan abin da munafukai suka fara yadawa, ai me ya hana ku ce ku bai kamata ku faɗi haka ba? Ko kana zaune wani ya zo, wani babban bawan Allah, za a dasa cin namansa, ka ce ni bai dace in faɗi haka ba gaskiya, ni haƙuri, bar, ko kuma ka tashi ka bar gurin. Ƙwarai. To a nan gurin da Allah ya faɗa ya ce me yasa lokacin da magana ta zo ba ku kame bakin ku kun ce mu ba mu da hurumi da wannan magana? Sai Allah ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Allah ya tsarkake kansa akan
سبح نفسه في تبرئتها من السوء.
Allah ya tsarkake na Aisha a cikin kuɓutar da ita daga mummuna.
كما سبح نفسه في تبرئته من السوء.
Kamar yadda ya tsarkake kansa a cikin kuɓutar da ainihin wato abin da kafirai suke gaya masa na daga mummunan al'amari.
وهذا يشهد لقول مالك في قتل من سب عائشة.
To kaga wannan yana shaida ga faɗin Imamu Maliku cikin kashe wanda idan gana bakan magana ga na Aisha.
ومعنى هذا والله أعلم.
To kaga ma'anar wannan, Allah dai shine masani.
أن الله لما أزم سبها كما أزم سبه.
Cewa Ubangiji yayin da i kururu ta i girmama sha'anin jefa bakan magana ga Nana Aisha kamar yadda ije i girmama abin da yake dangana bakan magana ne gare shi.
وكان سبها سبا لنبيه.
Ya zama kuma danganta bakan magana gare ta danganawa ne ga shugaba.
وقرن سب نبيه وأذاه بأذاه تعالى.
Sannan kuma ya cuɗanya sakin magana ga annabinsa cewa dangana bakan magana ne gare shi.
وكان حكم موذيه تعالى القتل.
Kuma zama hukuncin wanda ya cutar da shugaba shine a kashe shi.
كان موذي نبيه كذلك كما قدمناه.
Wanda i danganta bakan magana ya cutar da Ubangiji a kashe shi, to haka ma wanda i dangana cuta ga shugaba shi ma kashe shi za a yi. To kaga wannan shine duka dai wannan ana kira zuwa ga mutane dai kowa ya koma kan ɓangare na tarbiyya da nutsuwa. Mutum ya kiyaye alfarma, ba a saduwa da abin da ake nema sai an kiyaye alfarma. Allah ya kiyaye mu, Allah kai mana luɗufi. Insha Allah gobe insha Allah za a yi hatama karatun a shifa kamar yadda yake a gayyata ta shi shugaban mu khalifa. Ina gayyata dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi, gobe za a yi hatama wannan littafi mai albarka. Kuma alhamdulillah yan uwa da yawa duka ana tare cikin wannan alkhairi mai yawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai yan uwa da yawa waɗanda ba abin da za a ce da su a cikin wannan lamari sai dai a yi musu addu'a. Allah ya san dukkan hidimar da kowa yi a wannan guri. Muna godiya ga harshen shi khalifa, na miƙa godiyarmu ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan zawiya tamu mai albarka, na 'yan uwa waɗanda ake tahowa ana cikin tsawon lokaci cikin wannan hidima ta shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a gobe insha Allah 'yan uwa da yawa za su zo. To ta wannan fuska akwai tsare-tsare na guraren ajiye ababen hawa, saboda ya zama a fara taro lafiya, kowa ya je ɗau abin hawansa lafiya. Dan Allah ya kai mu goben, waɗanda suka bullo ta nan baya za a nuna musu inda za su ajiye ababen hawansu, waɗanda suka zo ta nan bakin titi su ma za a nuna musu inda za su ajiye ababen hawansu don a samu kariya har zuwa gamawa insha Allah. Sannan kuma wannan da'ira ta karatun ashifa, gobe bakinmu da yawa za su zo. Saboda haka muna so kaman da kiran shi shugabanmu khalifa cikin zawiya a taimaka a bawa baki su zauna don karramawa. Haka manzo Allah yake yi, yana girmama bakinsa. Ya ce ma kuma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, kyautata, falyukrim dayfahu.
Duka ruwayoyi sun zo da wannan. Ya girmama baƙonsa kuma ya girmama maƙocinsa. To saboda haka gobe muna da baƙi, dukkaninmu baki ɗaya masu masaukin baƙi ne. Saboda haka duk wanda yake ya saba zama a cikin zawiya, to idan baƙi sun zo musamman, to da Allah a sarraha musu, a ba da guri su masu zazzauna. Waɗansu ana tare da su a cikin karatun nan shekara da shekaru, to kuma sun ji za a yi wannan sauka, sun taso sun taho daga gurare masu nisa. To saboda haka kaga kai mai masaukin su ne kai ɗin nan. Saboda haka sai ka ba su guri su zauna, su ji daɗin haɗuwa da mu ga baki ɗaya, kuma sannan su koma gidajensu lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Maulan mu Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam, kaga irin hanyar da ake bi ta shugaba. Ya kafa wannan karatu da tsoron Allah, da cewa buƙatarsa a dinga ambatan manzon Allah a wannan. Ya tsaya kuma kai da fata, da himma da himma, jikinsa wani lokacin da nauyi, amma haka zai ce a haƙura da nauyin nan a fito a ji zancen annabi. Kaga fa zai iya ji daga lasifika ba, amma ya ce a'a wallahi sai ya fito hannan ɗin, ya fito ya zo ya zauna, kuma a gama a tashi a koma. Kullum kullum da'iman haka yake. Kuma ina ƙara ƙarfafa wani lamari, ce da ni in na shiga gurinsa ranar kamar Talata, barka da asuba, ya ce to mai ashafa san da zuwa. Ya ce yau wace rana? Ya ce yau Talata. Ya ce to ɗan tsaya. Sai ya ɗebo kuɗin da suke a jihunsa duk sai ya bani. Ya ce hadiya ta ce ta ranar Alhamis, don kan wani ya riga ni hidima ga janibin shugaba. Kaji fa, kuma fa gobe dan Alhamis ɗin fa ya manta da abin da ya bayar kuma wancan lokacin. Ana shiga sai kuma ya kuma ka ta ai ran nan ka bayar, ce kai ba magidanci ba ne, bukatu suna da yawa ai. In an shiga an jima sai ya kuma yin haka. To haka har aka koma ga Allah mana a cikin karamcin da aka koma kenan. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, kuma abin da ya bari na baya Allah ya ci gaba da gina shi. Abin da ya bari na baya kama daga kan khalifa da dukkan zuri'arsa baki ɗaya, su Baba Mahadi da dukkanin ahalinsa, Allah ya musu albarka. Mu ma da muke jikokinsa ga baki ɗaya, Allah ya ƙara mana albarkacinsa, sannan da dukkan ɗaukacin almajiransa Allah ya ƙara musu albarka. Duk inda suke a kowane lungu da saƙo, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda duk suka zo mana wannan hidima, Allah ya mai da su gida lafiya. Ga su sai dai Makutar tun jiya ya taso daga Lagos, gashi yau gashi an yi karatu da shi, kuma gobe za a yi hatama da shi, shi ma ya sake komawa kuma. To suna nan kuma daban-daban daga sassa daban-daban za su zo. Mu dai abin da muke maimaitawa kullum, Shehu radiyallahu anhu ya ce karatun nan Allah ake nufi da shi. Karatun nan ba a da wata manufa da shi sai san annabi, sai neman kusanci da shugaba. Dalilin da yasa aka kafa karatun nan. Da haka ko da ana ganin karatuttukan nan a kafafen sadarwa, to kar ka je abubuwan da suke faruwa mutum ya ce wai a makaranta a shafawa ana buƙatar kuɗi kaza, ko ana buƙatar tallafi kaza, ko ana buƙatar a taimakawa masu karatun nan da wani abu. Mu shehi bai ɗora mana haka ba, kuma bai nuna mana haka ba. Kuma a rayuwarsa ma baki ɗayanta, ba wai ta wannan manhajin ba, a haka rayuwarsa ta kasance. Ba mu taɓa jin ya ce ku zo ku raka ni gidan sarki ne, ko gidan gwamnawa ne, ko gidan mai kuɗi ne, ba a san wannan abu. A haka ya rayu, in akwai a yi amfani, in babu ya ce a haƙura Allah zai kawo. To haka ya rayu har ya koma ga Allah. Saboda haka wannan shine hanyar da ibanmu, kuma in muna neman albarka hanyar da za mu tsaya kenan. In dai kuma mutum ba wani abu yake nema daban ba, shi kuma wannan sai kuma ka ga ya Allah zai da mutum shi. To muna roƙon Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana ludufi, khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riƙa masa, Allah ya dafa masa. Yan uwa baki ɗaya waɗanda muke tare, yan uwanmu na ciki da na waje duka, Allah ya kowa albarka. Yan unguwan nan tamu kamar yadda khalifa da'iman yake musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, maƙotanmu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai yan uwa da yawa da suka nemi a yi musu addu'a, Saboda halin rayuwarsu. To kuma gashi an zo hatamar littafin Ashafa. Littafin Ashafa annabi aka yi wa hidima zalla a ciki. Alƙali Iyad yana da makama kan littattafai, amma yanzu an ce zo ka faɗi sunansu ma haɗa ka da aiki. Amma da yake ita Ashafa shugaba ya faɗa a ciki, to kowa ya san sunanta. Eh, sunansa ma Alƙali Iyad mai Ashafa. Ba kamar ma bai irin su Ikmalul Mu'lim ba, wanda suke sun ninka Ashafa sau 10, sharhin Sahihu Muslim, amma ko ɗuriyarsu ma ba a ji. Ita ko wannan ya yi ta ne kawai li ta'arifi hukukin Mustafa, saboda ya gaya wa duniya, ko mutane kun san yadda za ku yi mu'amala da shugaba. To don haka Alƙali Iyad wannan littafi, kuma duk inda aka yi shi sai ka ga albarka tana zuwa gurin nan. To muna roƙon Allah, shi ma Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan duka ƴan uwanmu baki ɗaya da malamanmu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Khalifa, duka za a yi mana addu'a kan wannan, kuma goben ma za a sake addu'a. Eh, akwai makocinmu nan Muhammadu Aminu mai kuɗi, jiya Allah ya karɓi ransa. Muna roƙon Allah, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa. Akwai ƴan uwa da yawa ma da suka koma ga Allah a tsakankanin wannan karatu. Muna roƙon Allah ya sa ya gafarta musu, Allah gafarta musu. Akwai ƴan uwa da suka yi hidima da yawa a cikin sha'anin saukan nan. Kaga wani ɗan uwa ya aiko an yi fenti a zawiya, kusan ma a ce zawiya bata taɓa gamuwa da fenti mai kyau irin wannan ba. To Allah ya saka masa da alkhairi. Gabas da yamma, kudu da arewa, wasu suna taya murna, wasu su aiko da abinci, wasu su aiko da ruwa, wasu za su aiko da abubuwan da za a ci a wannan guri. To duka kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya san kowa da hidimar da iyayi dan manzon Allah ne. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Za a karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Me za a yi?
Akwai karatu da yawa.
A goban?
Sai an yi gudu sosai.
A ba wani kaga takarda uku ce. Ba komai.
Idan an fito a janye karatu a ƙarshe sai a yi.
Eh.
Kaga wannan lokacin za a sauka ta farko, ga Malam Muhyiddin nan mai jan baki, ga su man Sani Dan Musa, ga su man Sani Masauki. Lokacin su ne, wato a lokacin za a sauka ta farko, su ne farko na farko da suke sa rai za a yi wannan zama. Domin haka Shehu yake ce da izinin Shehu aka ce duk ɗan gida kada ya shigo wannan waje. Ina jin an tuna ko? Saboda haka aka zo saukar za a yi saboda baƙi za su zo. Sai baƙin da muke sa rai za su zo duk ba su zo ba. Ai ba su zo ba ko? Haka muka yi saukan nan ta farko nan wajen duk cikin waje ya cika da jama'a, amma cikin zawiya duk ba kowa. Har wasu ke cewa kaga an ce an gayyaci suwana da suwana, Allah saka musu da alheri, amma kuma Allah ya sa bai sa sun samu damar zuwa ba. Har yau ina gano hadiri na lokacin zawiyan nan kusan bai fi mu sulusun ta muka cika ba. To amma shi dai Shehu ya yi shiru. To kaga da yake an kafa abun, wanda ya kafa abun babu nafsa a tare da shi, Allah ne a tare da shi, manzon Allah ne ya nufa. To dubi kuma yanzu yadda abin ya zama. Yawa, to saboda haka Allah ya saka mu da alheri, da duk wanda suke taimakawa cikin wannan shani, Allah ya saka musu da alheri. Muna addu'a ga dan uwa shi mai jan baki, Malamin Hibbi, Allah ya saka masa da alheri. Shi ma shekara gashi unguwarsa a nesa, haka kullun yake towa, ba shi ma da abin hawa, haka zai to wani zubin in ana ruwa, haka wataran zai to babur ɗin ya abin nan, haka zai to yana can gaba da gai wajen gaida, amma haka duk sanyi duk zafi haka zai zo ɗin ya zo ya ja wannan karatu, ba ɗan ko ba kuma shekara da shekaru. To kaga wannan ba ƙaramin abin da ba ne, abin a jinjina masa ne. Yawwa, ko abin hawa ba shi da shi, ka gan shi nan. Sai kwanan suka kukuta suka sai kwa su su biyu, suka sai kwa ɗaya suke shiyara su su biyu suke goyo wani tsohon mashin. To Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, an riƙe abu da gaske. Allah ya saka musu da alheri da duk wanda suke hidima a wannan makaranta, musamman akwai ɗan uwa da ya mana fenti, muna addu'a Allah ya saka musu da alheri, da sauran jama'a da suke mana hidima a wannan zawiyar, ba abin da za mu ce musu, Allah ya saka da alheri. Duk da dai na so sai zuwa gobe ga majan baki na farko Sharu a Shafa, shi ne ya fara jan baki a wannan waje lokacin da aka zo. Da yawa yan uwa sun san shi ana to kuma sai dai ai ba na jin an yi sauka ta farko ya rasu mako kafin sauka ta farko Allah ya bar rasuwa. Ban manta bai zo nan cikin sa yana ta ciwo, ya ce ne kai mun addu'a, ni a babban buri na a ce Allah ya ban lafiya in ci gaba da jan ashafa. To haka kuma Allah ya hukunta, Allah ya janye shi, muna kyautata masa zato yana can yana tare da kakansa. To kuma daga nan kuma sai shi ɗan uwa ya kama da sauran ƴan uwa da suke ta hidima a nan. To Allah ya saka da alheri. Malami a shafa ya faɗi maganganu wanda daga ciki akwai maganar da yana da kyau mu daɗa faɗakuwa ƴan uwa a kanta. Zuciya ba ta yi kyau ba, komai kuma ya lalace. Komai in dai zuciya, duk wannan abin da aka zo ana yi a nan wajen, duk abin da ake so ya yi tasiri a zuciya. In ya zauna a cikin zuciyarka, ita muhabbar shugaba in dai ta girki a cikin zuciya, to sai ta kori hassada. In ka ga akwai hassada miƙiɗar zarratin a cikin zuciyarka, to baka kai in kai da wasu soyayya, to ba haka ba ne. Amma soyayyar haske ce, saboda in duk soyayyar shugaba ta tabbata a cikin zuciya, ta ni'ima, addu'a za ka dinga yin cikin dare, Allah ka ƙara wani, Allah ka ƙara wani. Ɗan uwanka ba sai ta kori gillin da ya magana a kai. In soyayyar manzo Allah ta girki a zuciya, sai gillin duk da fita da hikidu da jin nini ne. Ka ji ka fi son ɗan uwanka ya ƙaru a kanka. Wallahi in soyayya ta girki a cikin zuciya, abin da za ka ji kenan. To kuma kaga alhamdulillah mun gode wa Allah a bisa dukkan kamar yadda ya faɗa. To kaga haka duk irin wannan abin mun gani su magabatan namu, kuma yake cewa irin abin da su abin da ake gada gurin bayan Allah kenan, irin wannan akhlaqu su ake gada. Kaga kamar yadda mai ashifa ya ɗauko magana a wannan gida, ni ga Sayyidi Arabi wana ne, ga malam Sayyidi Malam Mahdi yayana ne, ga shi Malam Ibrahim mai ashafa duk da dai ɗan wana ne, ɗana ne, amma a shekaru ya ɗara ne. Amma irin abin da suke min na abubuwa na girmamawa, hakunya nake ji. Wallahi hakunya nake ji. Kaga san da Shehu ya fati radiyallahu ta'ala anhu, ban so na faɗa ba, magana ce ta zo. Da Shehu ya fati, na sami Sayyidi Arabi, na sami Ashfa, na tutu Shehu ya yi wa fati, ya zami da lamarin jagorancin gidan nan ne yadda aka saba bisa kota al'ada. Sayyidi Arabi shi ya ce mun a'a, kai ne za ka ci gaba da jagorancin mu, ba kai shi ya naɗa ba. In zai fito wazifa ba kai yake cewa ka yi ba, karatun da yake ba kai ya ce ka dinga yi ba, in za a yi, in an gayyace shi waje bai jawo ba kai yake tura ba, ba kaza ba kaza. Har wata rana zai fito nan wajen aka ce kawu baya nan, ya ce in dai kawu baya nan ban yi don ya shiga ba. Yayana ne kai yake faɗan haka. Na zo gurin mai ashafa shi ma ya gaya min haka, na je gurin malam Madi shi ma ya gaya min haka. To yanzu in ban da zuciyoyinsu ta yi kyau za su iya faɗan haka? Duk fa sun girme ni a shekaru, kuma dukkaninsu malamai ne, ga malami a shafana. Suka ce a mun kai ne yadda Shehu ya ce kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. To kuma daman dab da wata 4 kafin rasu wasu sai da ya gaya mu da yake duk wannan alheran da muke gani a irin ƙarfin firasa ta bayan Allah da Shehu ya gaya mana, ya faɗa ya ce nan gaba za a yi kaza, irin karama da Allah yake haska bayan Allah. Ya ce in kun yi tsayin ramewa za ku ga kaza, za ku ga kaza, muna kyautata zaton haka. Sai gashi duk muke gani. Yake cewa wani shi zai riƙe min gidana, yake faɗa. Ya ce wannan karatun da kuke gani ba abin da inda ba zai kai ba, duk gashi mun gani. Wannan alheri ken to duk dai sirrin abin soyayyar manzon Allah, duk sirrin abin ikhlasi, duk sirrin abin takawa tsoron Allah, duk a nan yake. To Allah ka ba mu takawa, Allah ka ba mu tsoron ka, Allah ka sa himman mu ta tafi akan Allah da manzon Allah. Allah shi kuma malami ya shafa, Allah ya kara masa lafiya, Allah sa kuma mu taro lafiya mu gama ta lafiya kamar yadda aka faɗa. Allah kai mu gobe da Allah su wanda suka na gida ba ma muna kan masu shigo su dan tsaya daga waje saboda baki su sa.
Samu damar shigowa kamar yadda aka yi a wacce saukan mu ta farko, kaga haka aka yi. Yawwa, sai a bawa baki in sun zo shigo, sun da su rana ɗaya ne saboda takarimi gare su. In sun fita kuma mu daga baya kuma za mu kuma dawowa mu dora mu ci gaba da karatunmu. Daga nan za mu yi ta yi har Allah ya karɓi numfashinmu, har bayan mu su zo su karɓe mu akan haka insha Allah. Fatiha da salatul fatiha. اللهم صل على سيدنا صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار والغيبة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.